Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya isa jihar Kaduna. 'Yan majalisar dattawa sun nemi sojoji da su datse hanyoyin da ɓarayin daji suke tserewa. Gwamna Ben Ayade ya yaba wa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari kan magance matsalar tsaro a Najeriya. Daga ɓangaren siyasa kuma, jam'iyyar APC ta musanta raba muƙaman shiya-shiya. Idan muka leƙa ƙasashen ƙetare kuma, shugaba Joe Biden ya fuskanci mummunar koma baya a fagen siyasa. Wannan da wasu labaran za su zo muku daga nan tashar Dimokuraɗiyya TV. Masu kallon mu, barkanmu da kasancewa tare da ku a labaran duniya wanda ke zuwa muku daga nan tashar Dimokuraɗiyya TV a kowace rana. Mai karantowa Hadiza Suleiman Jagindi. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya isa jihar Kaduna domin gudanar da ziyarar aiki ta kwana 2. Shugaban ya taso ne daga birnin Banjul na ƙasar Gambia, inda ya halarci bikin rantsar da shugaba Adama Barrow a karo na biyu. Gwamna Malam Nasiru El-Rufa'i da wasu manyan jami'an gwamnati ne suka tarbi shugaba Buhari. Ana sa ran shugaban ƙasa Muhammadu Buhari zai ƙaddamar da wasu ayyuka da gwamnatin El-Rufa'i ta aiwatar a Kaduna, Zaria da Kafanchan a ranar Alhamis da Juma'a. 'Yan majalisar dattawan Najeriya sun umarci sojoji da sauran jami'an tsaron ƙasar da su sanya ido sosai tare da datse hanyoyin da 'yan ta'adda da ɓarayin daji ke bi suna tserewa domin hana su koma wasu sassan ƙasar. Majalisar ta bayar da umarnin ne bayan gabatar da ƙudurin da mataimakin Gagarabadau Sanata Aliyu Sabi Abdullahi na jihar Neja ya yi sakamakon sabbin hare-hare da satar mutane da ake yi a yankunan ƙananan hukumomin Mariga da Mashegu da Kontagora da kuma Borgu na jihar Neja. Sanatan ya ce sakamakon mugan hare-haren da sojoji da sauran jami'an tsaron ke kai wa 'yan ta'addan da ɓarayin daji da suka addabi yankunan gabashin jihar Sokoto da Zamfara, 'yan ta'addan na ta tserewa zuwa jihar Neja. A wani labarin kuma, ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya NLC da takwararta UTC a jihar Kano a ranar Laraba sun bayyana shirin shiga zanga-zangar adawa da gwamnatin tarayya na shirin cire tallafin man fetur a faɗin ƙasar. Da yake jawabi ga mambobin majalisar jihar a ranar Laraba, shugaban ƙungiyar NLC na jihar Kano, Comrade Kabiru Ado Minjibir, ya bayyana shirin gudanar da gangamin zanga-zangar da aka shirya gudanarwa a ranar 27 ga watan Janairu shekara ta 2020 bisa bin umarnin ƙungiyar ta ƙasa. Dimokuraɗiyya ta rawaito cewa Comrade Minjibir, wanda ya koka da rashin daidaito a cikin manufofi da shirye-shirye, ya dage cewa ma'aikatan Najeriya za su taru duk da wata hanyar da za su bi don hana janye tallafin man fetur. A wani labarin kuma, gwamnan jihar Cross River Ben Ayade ya yaba wa ƙoƙarin shugaba Muhammadu Buhari na magance matsalar tsaro a Najeriya, inda ya ce da ƙasar ta ruguje inda ba don yunƙurinsa ba. Gwamnan ya bayyana hakan ne a gidan talabijin na Channels ta cikin shirin Sunrise Daily a ranar Laraba, inda ya bayyana cewa tarihin sojan shugaban ƙasa ya taimaka wajen ganin hakan. A cewarsa, akwai wata maƙarƙashiya da ƙasashen duniya suke ƙullawa ƙasar, musamman ma yankunan arewa. Ya ƙara da cewa bayan magance matsalar tsaro, gwamnatin mai ci tana sake farfaɗo da tattalin arzikin ƙasar, inda ya ƙara da cewa an yi ta yin amfani da wasu hanyoyin samun kuɗaɗen shiga. A halin yanzu dai mataimakin shugaban ƙasa Farfesa Yemi Osinbajo ke jagorantar taron majalisar tattalin arzikin ƙasa karo na farko a shekara ta 2022 a ɗakin taro na gidan gwamnati a garin Abuja. Mambobin majalisar sun haɗa da gwamnan babban bankin Najeriya wato CBN Godwin Emefiele, sakataren gwamnatin tarayya Boss Mustapha, ministan babban birnin tarayya Muhammad Bello da gwamnonin jihohi 36. Gwamnan jihar Sokoto Aminu Tambuwal Ya amince da naɗin Farfesa Malami Umar Tambuwal a matsayin babban mataimakin shugaban sabuwar jam'iyyar ilimi ta Shehu Shagari da ke Sokoto. Hakan ya fito ne a cikin wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun mai baiwa gwamnan jihar Sokoto shawara ta musamman kan harkokin yaɗa labarai, Muhammad Bello, kuma aka raba manema labarai a Sokoto. Farfesa Tambuwal tsohon magatakarda ne da rusasshiyar kwalejin ilimi da gwamnati mai ci a jihar ta mayar da ita zuwa jami'ar ilimi. A ɓangaren siyasa kuma, jagoran jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya, Bola Ahmed Tinubu, ya yi amai ya lashe dangane da maganar da ya yi cewa wa'adin amfani da katin zaɓe ya ƙare, wato katin ya gama aiki. A wata sanarwa da ofishin yaɗa labarai na Tinubu ya fitar, ya ce jagoran nasu ya yi kuskuren ambato kalmar ƙarewar a Ingilishi, wato expire, maimakon ya ce ƙila akwai yiwuwar sabunta katin. Sanarwar ta biyo bayan cece-kuce da kalaman da Tinubu ne suka janyo har hukumar zaɓe ta Najeriya INEC ta yi masa martani, inda ta shaidawa BBC cewa wa'adin amfani da katin zaɓen bai ƙare ba. Za a ci gaba da amfani da shi wajen kaɗa ƙuri'a. A ɓangaren siyasan kuma, gabanin babban taron da za a yi a ranar 26 ga watan Fabrairu, jam'iyyar APC mai mulki ta musanta raba muƙaman jam'iyya na shiya. Sakataren kwamitin riƙon ƙwarya na kwamitin tsare-tsare na ƙasa, Sanata James Akpanudoedehe, ne ya bayyana hakan yayin da yake ganawa da manema labarai ranar Laraba a Abuja. Ya ce kwamitin bai ɗauki matsaya akan raba muƙaman shiya-shiya. Ya bayyana rahoton da wasu kafafen yaɗa labarai suka yi cewa an ware muƙaman jam'iyyar daban-daban a matsayin ƙarya. Daga ƙasashen ƙetare kuma, shugaban Amurka Joe Biden ya fuskanci mummunar koma baya a fagen siyasa bayan da majalisar dattawa ta yi watsi da shirinsa na yi wa dokar kada ƙuri'a a cikin majalisar gyara. Wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin da Biden ke ƙoƙarin kare muhimman ayyukan da ya aiwatar a cikin shekara ɗaya da ya share kan karagar mulki. Kafin gabatar da daftarin dokar mai ƙunshe da sauye-sauye a gaban majalisar dattawa, tuni shirin na shugaba Biden ya samu amincewar 'yan majalisar wakilan ƙasar. Wannan dai na tabbatar da cewa 'ya'yan jam'iyyar Republican ne suka sa kafa suka yi fatali da waɗannan sauye-sauyen da shugaba Biden ya ce za su ƙara kyautata tsarin dimokuraɗiyya a cikin ƙasar Amurka. A ƙarshe, hukumomin Algeria sun rufe makarantu tsawon kwana 10 tare da ƙara ƙarfafa bincike a filayen jiragen sama da kuma ɗaukar ƙarin matakan yaƙi da corona sakamakon ƙaruwar masu kamuwa da cutar. Gwamnatin na kuma ƙara ƙarfafawa mutane gwiwa su je a yi musu allurar rigakafi domin daƙile sabuwar cutar. Mataimakin shugaban Abdulmajid Tebboune ne ya rufe makarantun daga ranar Alhamis, biyo bayan taron gaggawa da ministoci da manyan jami'an lafiya da kuma tsaro suka yi. Da wannan muka kawo muku ƙarshen labaran duniya na yau. A madadin shugaban gidan Mustapha Haruna Khalifa, sai wanda ya sada ni da ku Umar Muhammad, ni Hadiza Suleiman Jagindi nake cewa huta lafiya.